Abincin da su suke dafa masa ne? Su suke dafa masa abincin da? Tana hawaye ta ce, me yasa kake alaƙanta alaƙa ta haihuwa kai tsaye tsakaninka da yaron ƙaninka? Me kake so na yi tunani a furucinka na kai? Kai da baka cika kwana-kwana a magana ba. Bai taɓa tunanin gajeriyar ƙwaƙwalwa ke aiki a jikin matarsa ba sai yau. Yanzu kuma yaya take tuhumarsa a kan haihuwar Jiniyo da ƙaninsa Komi? Subhanallah. Bai ce mata komai ba sai cika ta da yayi ya juya ya fice domin ba zai iya faɗa mata maganar ta daina cewa za ta kashe mutum ko da a cikin wasa ba ne balle a cikin fushi. Da yawa mutane kan taka sawun ɓarawo su sha wahalar duniya, wasu ana gane ba su suka aikata ba, wasunsu kuwa sai dai a lahira domin kuwa bakinsu ya yanka wuyansu. Sai kawai ya fice wanda hakan ya saka ta durƙushewa sakamakon tunanin da ta yi cewar yarinyar ya bi. Hakan ya sa cikin ta juyawa daga sama ya dawo da kansa ƙasa wanda hakan ya sa ta durƙushe tana fasa ihun da ba mai jinta domin masu aikinta ba ta ba su damar zama inda mijinta na nan ca take su tashi su fice don kuwa su ba za su zo su yi masa hidimar gida ba, ita ba ta yi ba sai dai shi ya ringa shige da ficensa. Da gudu Malika ta cimma Rehab da ta bi ɗaya hanyar tana tafe jikinta a mace. Ba wani abu ya kashe mata da jiki ba sai tunanin da ta fara na mijinta. Kai ta girgiza tana mai yi masa addu'a kamar yadda ta saba. Duk abin da take yi idan dai ya faɗo mata a rai za ta yi masa addu'a ne yanzu. Wani tunanin ta saka kanta a ciki na irin halin yadda ta zama a yanzu ba ta da aiki sai riƙe jikin mutumin da ba muharraminta ba, ba kuma abokin wasanta ba. Ta kula ta kasance mutum mai saurin yin wasa da hukunce-hukuncen addininta idan ba shagalta irin tata ba. Sau uku kenan tana yi ba tare da ta ankara tana yi ba. Yau ita ce da riƙe naman jikin Sharif. Malika na zuwa jiki a mace ta ce, Anti Rehab, ki yi haƙuri kin ji, kar ki saka damuwar wannan abin a ranki. Rehab ta ja ta tsaya tana jin yadda gabanta ya tsananta faɗuwa tana kallon ta ta ce, Malika, yau wace rana ce don Allah? Malika jikinta ya ƙara mutuwa ta ce, Anti Rehab, kar ki saka damuwar nan a ranki na roƙe ki. Rehab ta ce, ke wai wace damuwar? Malika ta ce, da abin da Anti Nihad ta faɗa cewar kar ki kirayi yaronmu da sunan yayanmu da sunan Abban Jiniyo, ba ta da hankali matar can, kwata-kwata ba ta da hankali. Rehab ta yi murmushin da bata shirya ba tana dukan gefen kafaɗar Malika ta ce, Duna lalace na saka damuwar furucin. Dan na lalace sai na saka damuwar furucin wacce bata san me take ba, matar da bata da abokin shiri a rayuwa balle ni da take ganin na kasance barazana a gare ta bayan ni abin da take tunani bayan abin da take tunani sai mai shan giya ne zai yi irin tunanin nan. Dalla manta da ita, alƙawari ne na ɗaukar wa kaina irin yadda take wulaƙanta ni a kanta zan rama ta cikin ruwan sanyi tun da har ta yi sake na fahimci lagonta kawai kar a raɓi mijinta ko sai na raɓe shi. Yayana ne bata isa ta hana ni haka ba. Yanzu ki faɗa min kwanan wata. Gabana ke faɗuwa ban san dalili ba bayan na yi sallolina a kan lokaci. Ba ni ƙaramar waya ta na taɓo mamanmu na ji ko sun tashi lafiya. Wayar ta ciro ta miƙa mata suka koma gefe suka zauna suka shiga doka kira a daidai lokacin da maman ke waya da maman su Rehab wanda ya Shek ne ya haɗa su a waya. A kuma lokacin ne Sharif ya sallama a gidan. Ya ƙarasa ya zauna hakan ya sa mama miƙewa ta koma gefe a sanyaye ta ce, Maman Iman, ba zai yiwu ba gaskiya har yanzu rakiyar yarinyar nan da aka yi kamar auren kamar ba bari na ta ba. Zan zo gidan a yau yau don Allah yake cewa Sheik kar ya ɗaura yau ɗin nan. Kin ga fa Juma'a Juma'a ce niyyarsa a yau yau zai ɗaura shi, shi kam baya jin magana. Na nuna masa ya bari na ji ta bakinta, ya ce ba abin da zai bari, ta bakinta kuwa tsayar da mutane ne za a yi a banza. Ita za ta so ta kai yaronta wani waje ne ita tana wani wajen, ai kawai a yi a gama. Ni kuma nake ganin yarinyar nan tana da buƙatar a ba ta damar ta ta zaɓa cikin Suleiman ɗin ko shi ɗin. Maman Iman ta yar dariya ta ce, shi yasa na ce banda sangarta babu abin da za ta riga zuba miki. Kin ga wai Rihab ce za ki zaunar ku yi magana ta fahimta? Ai kuwa ba za ta taɓa fahimtar ki ba. Maman su ki yi abin ki kai tsaye don Allah. Suleiman fa, idan har ke Suleiman ɗin ya kwanta ni ba ni da ja, amma kamar yadda ummansu ta faɗa ne, Sharif shi ne ya fi cancanta ya maye gurbin ɗan uwansa. Idan tana so Idan ba ta son shi to ta mutu ƙarshen ƙiyayya, amma ni kam in dai zuwa ne za ki yi a kan maganar nan ki rufin asiri kar ki zo. Ya Shek fa har ya shaidawa 'yan ƙauyen tun jiya don ki san da ya gama shirya komai babu mai ja da shi, ni kam kar ma ya ce ni ce na ƙiya ya mun faɗa. Mama ta rasa me za ta ce da lamarin matar, a hankali ta bi wayar da kallo domin ta kashe kiran. Sunan da ta gani an saka lambar mamar Rihab ɗin ya saka wa zaro ido da mamaki domin an rubuta kyauta daga Allah. Dubanta ta kai a kan Sharif da ke zaune shi kaɗai ya ɗaɗɗaura fuska sai kuma ya saki murmushi yana girgiza kai wanda hakan ya saka ya shek tambayarsa ko lafiya. A natse ya ce wai rigima ce irin ta 'ya'yan gidan Sharif ke saka ni dariya. Ya shek me haɗin umman bawan Allah da kai min abinci a ɓangare na, me haɗin su? Malika ce take take mata baya yanzu ko ina suka yi ban ji motsinsu ba. Yar dariya yana kallon mama da ta ƙaraso tana kafe Sharif ɗin da kallo tana ƙara shiga mamakinsa. Gaishe ta yi kamar yadda ya saba tana ɗan kawar da kai don ya kula sai wani irin kafe shi da ido maman ke yi bayan shi ba abin da ya a sanin shi. Kansa ya cire a ido ɗin da suka yi kuma yi da mama yana ɗan shafa gaban goshinsa ya ce kamar na yi wa maman gidan nan laifi ya shek baka kula ba kamar ana rara na yau. Kafin ya shek ya ba shi amsa ina ta shigo da Jiniyo da ke kwala ihun kuka na jin daɗi ta nufo Sharif da ya miƙe da sauri yana ambatar subhanallah me ya samu malam. Yana amsarsa yaron ya ringa riƙe gaban rigarsa yana sauke ajiyar zuciya yana sake shigewa jikinsa haɗi da yin shiru ya lumshe idanunsa. Da ido mama ke masa alamu na ta fa amince wai hakan ya sa ya murmusa ya ce ai matar akwai adalci a rayuwa tana da sauƙin kai sosai tana da fahimtar rayuwa sosai. Mama ta taɓa baki tana kallonsa ta ce haka fa na fahimta ni ma. Ɗan ƙure ta yi da kallo don a yadda ta yi maganar ya san saƙo ne a naɗe da maganar. Bakinsa ya ɗan taɓe yana faɗin ɗan bani waya ta in gani. Na kula matar nan yanzu kin fara saka ido gaskiya. Mama ta miƙe tana faɗin ka saka a kai ni gidansu umman mijina na je na dawo. A natse Sharif ya kalle ta yana faɗin ko lafiya? Mama ta kama baki ta ce aiken da ka min zan je ka ji dudu? Na ce aiken naka zan je na yi. Yau na ga abu yanzu har fitar da ka fara hana ni yawon zumunci. Ina suke ‘yan matan gaba ɗaya za mu tafi da su. Ka je ka yi shirin masallaci kai da Yashik mu ma za mu tafi da su can gidan zumunci. Shi dai sam ya ji bai wani gamsu cewar zumunci za su ba, amma kuma sai bai ja ba. Ganin maman na kiran lambar Rihab ɗin sai ya juya da Jiniyo a hannunsa yana cewa ya Sheik yana zuwa bari ya shirya don shi ma yau ɗin yana son shiga masallaci da wuri ya ƙara roƙar wa Nihad shirya a wajen Allah. Yana fita mama ta zauna tana faɗin Sheik gaba ɗaya na rikice ita Ita ummansu ita ce ta ba da kuɗin nan a matsayin sadaki, kuma har ta tafi family house ɗinsu don sanar da maganar. Sheikh, sai nake ganin an saka gaggawa a lamarin. Anya an yi wa yarinyar nan adalci kuwa? Kamar mun saka son kai a cikin lamarin. Ba mu ba ta damar ta huta da damuwar zuciyarta ba, za mu ɗora mata wata. Ya Sheikh zai yi magana suka shigo, hakan ya sa ya canja maganar da faɗin, ga 'yan matan ya Sheikh nan, maza ku je ku tado da sauran ku zo ku wuce gidan mamanku ku kai mata ziyara, yau a can ne za ku wuni. Ba Malika ba, ba Rihab ɗin ba a wajen ihu. Ba Malikan ba Rihab a wajen ihun murna da kwasawa a guje suka yi sama don shiryawa da fitowa su tafi gidan Maman Iman ko don su ci ɗan wake, ai za su je su more. Murmushi ya Sheke yana miƙewa ya ce, yau ni ne da gabatar da huɗuba. Anti, ku tafi kin ji, insha Allah alkhairi ne, sai mun dawo, amma ku tabbatar kun lulluɓe masa ita domin insha Allah za mu da aurenta a kanta ne, sai dai idan mutuwa muka yi mu dukanninmu a hanya. Jiki ya salibe ita dai ta amsa masa kafin ta ci gaba da jiran yaran tana tunani cike da damuwa a zuciyarta da kuma tausayin Rihab. Kamar yadda aka saba ɗaura aure idan an gama akan ci ta wakana, yau ma sai dai yau ɗaurin auren da za a yi a babban masallacin Sharif Ibrahim Mu'azzam, wato Sharif Ibaba, ɗaya ne ƙwallon ƙwal za a ɗaura, hakan ya sa dubban jama'ar mai da hankalinsu don gabatar da ɗaurin auren. Sake gaisawa Sharif ke yi da iyayen Rihab yana mamakin me ya kasu masallacin yau duk da daga garinsu, kuma a can suke sana'arsu, rabonsu ta rasuwar marigayi da suka zo gaisuwa bai kuma ganin su ba. A nutse ya Shek ya ƙaraso yana ɗan gyaran murya ya ce, masha Allah Malam Musbahu, ku ƙaraso, liman ya gama shirya komai, ku amshi sadakin. Damin kuɗi ne da ke hannunsa, 200,000 fa Umma ta ba da, ya ciro suna ƙyalƙyali ya kamo hannun Sharif ya ce, bismillah abban Taufik, ka ƙarasa ka miƙa sadakinka da hannunka insha Allah. Ido ya ɗago da sauri ya sauke a kan fuskar Yashek, sadakinsa kuma? Jama'ar wajen ya ringa waigawa don yana son fahimtar abin da ke faruwa, sai dai san bai gane komai a cikin lamarin ba. Hakan ya sa ya sake duban kuɗin ya kuma kalli Yashek a nutse ya ce, sadaki na kuma? Aure za ka min ne a karamakallahu? Ya shaka ya murmushi yana kamo hannunsa ya juyo jiki don ya kula bai ɗauka da gaske yake yi ba. A nutse ya ce da shi, aure za ka yi min dawa? A nutse yanayin mamakin da ke kwanta a saman ni'imtacciyar fuskarsa ya ce, ya Shek, aure kuma dawa? Ya Shek ya kafe shi da ido a sanyaye ya ce, wannan za mu tsaya yi a nan ne har mu tsayar da mutane masu darajar da ke zaune suna jira, ko kuma shishigi na yi ban sani ba ne a rayuwar Sharifi? Sharif ya limshe idanuwansa yana ta tattauna abin da zai faɗa a sanye ya ce, ka yi haƙuri, abin ne wani iri. Ya Shek ya amshi kuɗin yana faɗin, haƙun idan bai yi ba gwara a fasa kawai, bari na ƙarasa na kai, idan bai yi ba kafin a ɗaura ka hana kawai, ba komai. Ikon Allah shi Sharif ya bi baya ya zauna yana kallo har aka gabatar da 200,000 kuɗin sadaki yarinyar da bai san ko wace ce ba. Har sai da aka damƙa kuɗin a hannun Alwalin Rihab ya kafe shi da ido yana jin wani irin sanyin zazzaɓi na sako mishi a lokacin da aka shiga musayar maganganu. An ga 'ya ta wajen su mai suna Rihabatullah ana so kuma an bayar, aka bayar da amsar eh an bayar. Yana zaune suka gabatar da ɗaurin auren da ya ƙarasa saukar masa da sanyin gaba ɗaya, inda ya kafe hannun ya Shek da ke gaisa da mutane da kallo kafin ya lumshe idanuwansa ya sadda kansa. Hakan ya sa duk wanda ya nufo shi sai bodyguard ɗinsa da ke washe baki kamar gonar auduga ya tare ya maka alamar ba zai iya gaisawa da kai ba.
Don haka sai ka wuce kawai. Har aka watse aka bar su su uku rak ransu.